Rundunar Tsaron Bahrain ta ce tana ci gaba da fuskantar jerin hare-hare da makamai masu linzami daga Iran, kuma ta yi kira ga jama'a su zauna a gida sai idan akwai buƙatar fita. Rundunar ta ƙara da cewa amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan farar hula keta ƙa'idojin ɗan-adam ne na ƙasa da ƙasa, kuma yana zama barazana ga lafiya da zaman lafiyar yankin. Iran ta harba makami masu linzami zuwa Isra'ila cikin daren yau, yayin da hare-haren sama a Gabas ta Tsakiya suka shiga rana ta shida. Amurka da Isra'ila sun ƙara tsananta hare-haren bama-bamai a kan Iran a jiya. Sojojin Isra'ila sun kuma kai hari kan kudancin birnin Beirut, inda ake ganin cibiyar ƙungiyar Hezbollah take, bayan sun gargaɗi mazauna yankin. An kunna ƙararrawar hare-hare a sama a biranen Tel Aviv da Jerusalem don gargaɗi zuwa makaman roka, inda aka kuma ji fashe-fashe yayin da ake kakkaɓo wasu makaman da ake harbawa. Ba a samu rahoton mutuwa ko jikkata ba nan take ba, amma Isra'ila ta fara sassauta wasu takunkumai da ta ƙaƙabawa jama'a saboda raguwar yawan makaman da Iran ke harbawa. Wani kakakin sojojin Isra'ila ya ce matakan da suka ɗauka na kai hari kan wuraren ajiyar makaman Iran da wuraren harba su sun fara yin tasiri. A Iran kuwa, an sake jin fashe-fashe a babban birnin Tehran yayin da Isra'ila ta kai sabbin hare-haren sama da suka kashe mutane a Lebanon. Jami'an Lebanon sun ce fiye da mutane 8,000 sun rasa matsugunansu sakamakon sabon rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Shugaban Afirka ta Kudu wato Cyril Ramaphosa ya ce ƙasarsa a shirye take ta taka rawar gani wajen warware rikicin Gabas ta Tsakiya bisa ga alhakin da take da shi na duniya kan batutuwa kamar rikici da sauyin yanayi da rashin daidaito da talauci. Kamar yadda shafin yaɗa labarai mai zaman kansa The Citizen ya ruwaito, Afirka ta Kudu na shirye a kodayaushe don ta sasanta Iran da Amurka kan rikicin da ke ta'azzara, inji shugaban. Idan wata dama ta samu ko kuma idan an buƙace mu, a shirye muke, mu a duniya ne, don haka za mu iya taka duk wata rawar Majalisar Ɗinkin Duniya ke son mu taka. Ramaphosa ya ƙara da cewa, "Mun fitar da sanarwa a fili cewa muna son a tsagaita wuta a yaƙin da ke faruwa tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka. Muna son wannan haukan ya ƙare," inda ya kira ga a tattauna sannan ya nuna cewa a shirye yake ya tattauna da shugaban Amurka wato Donald Trump. Sabbin hotuna sun nuna rugujewar gine-gine da lalacewar wurare a birnin Beirut bayan hare-haren saman da Isra'ila ta kai. Kafofin labarai na Lebanon sun ruwaito daren jiya mutum uku sun mutu, yayin da wasu suka jikkata sakamakon hare-hare biyu a kusa da babban birnin. An kuma rawaito wasu hare-haren a kudancin birnin Beirut, yankin da ke ƙarƙashin ikon Hezbollah a safiyar yau. Isra'ila ta ce a baya ta kai hari kan wurin bayar da umarni da dama na ƙungiyar ta'addancin Hezbollah. A lokaci guda, kafafen labarai na gwamnatin Lebanon sun ruwaito cewa wani jirgin sama maras matuƙi na Isra'ila ya kai hari wani ɗakin Badawi a sansanin 'yan gudun hijirar Falasɗinu kusa da Tripoli, inda ya kashe babban jami'in Hamas wato Wassim Atallah tare da matarsa. Sojojin Isra'ila (IDF) har yanzu ba su yi tsokaci a kan lamarin ba. Gidan talabijin na gwamnatin Iran ya ce dakarun jiragen ruwan yaƙin ƙasar ta harbi wani jirgin dakon mai a safiyar yau a arewacin Bahar Rum. Dakarun juyin juya halin Iran wato IRGC sun ce jirgin ya sha harbi da makami mai linzami a arewacin Bahar Rum kuma har yanzu yana ci gaba da shan wuta. A wata sanarwa da aka karanta a talabijin ta gwamnati, IRGC ta ce tana da cikakken iko da kogin Hormuz wanda ke haɗa Bahar Rum da tekun Indiya. Majiyoyi masu zaman kansu ba su dai tabbatar da al'amarin ba, amma kuma ƙungiyar kasuwancin jiragen ruwa a Birtaniya wato MTO ta tabbatar da batun hakan. Sannan ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta bayyana sunayen sojojinta biyar da na shida da suka mutu a harin da Iran ta kai ƙasar Kuwait a farkon rikicin da ke gudana. Ma'aikatar ta ce soja na biyar da aka tabbatar da mutuwar shi shine Manjo Jeffrey O'Brien, wanda ya fito daga garin Waukee wanda aka tura aiki a Kuwait a shekarar 2019. Soja na shida wanda ya mutu a harin shine Robert M. Marzan mai shekara 54 wanda ya fito daga Sacramento. Sojojin Amurka sun mutu ne bayan wani harin jirgi maras matuƙa da aka kai a wani cibiyar umarni ta sojojin yankin a Port Shuaiba a ranar Lahadi.
Tun da farko rundunar sojojin Amurka ta bayyana cewa sojojinta uku ne suka mutu a harin, sai daga baya jami'ai suka tabbatar a ranar Litinin cewa adadin ya ƙaru, bayan wani soja ya mutu sakamakon raunukan da ya samu, sannan aka sake gano gawarwaki biyu a cikin ɓaraguzan gini. A cewar Amurka, jimillar sojojinta shida ne da suka mutu a wannan harin da ake zargin Iran ta kai. Majalisar Dattawan Amurka ta kaɗa ƙuri'ar bayar da goyon baya ga matakin sojojin da Trump ya ɗauka kan Iran. Idan kan 'yan majalisa ya rabu tsakanin 'yan jam'iyyarsa ta Republican da kuma hamayyar Dimokuraɗiyya, majalisar ta yi watsi da buƙatar 'yan Dimokuraɗiyya ta ce lallai sai shugaba ya samu amincewar Majalisar Wakilan ƙasar.